Nan abin ya yi yawa.
To.
Babu ƙafafu daga babu idanu, babu ko abincin da zan ci sai wani ya taho ya gani saboda Allah wurin ga ya bani. Waga da kingi duk ɗiyan sun mutu. Mutum ta yi sun ta Allah. Ita ba babu lahiya, ni ma babu lahiya. Ita ka hita ta shiga jama'a ta samu ta bani. Ko ita ne cikin jama'a in ba jama'a musulunci ba na annabi wasu ba in sau gane ka ba gudu suka tun da ka tsufa ba a yi da kai. Allah, mutanen da ka aje na annabi wannan wurin, Allah ka koro min da su su taho su ga ɗaki na gashi nan ga inda nika kwana ko wurin kwancin ƙwarai banda. Allah ka kawo masu gyara mini. Allah ka kawo musu imani, ka sa musu ga rayuwarsu su taimaki tsufa. Annabi a taho don girman salatin annabi duk inda na annabi shike. Don salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama, don ismul lami alimul kadimun sami'atul lami hizmul adimu Allah ba kulla ma'atin lami. Allah a gyara min ɗakin ga. In kuma mutuwa ta taho shi kenan, alhamdulillah allazi lam atin.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan dattijuwa labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma su shigo domin a taimake ta. Wannan dattijuwa yanzu kusan shekara ta 100 da wani abu a duniya, a inda kuma ta haihi 'ya'ya da dama, sai dai dukkaninsu yanzu babu ɗaya da ke raye in an ka ebe wata 'yar ta kwara ɗaya tilo, wanda ita ma yanzu haka ba ta da lafiya. Babban inda matsalar take, a ɗakin wannan baiwar Allah ya ko in ce gidanta ya lalace. Ɗakin ma nata inda take kusan wata da watanni, ko in ce shekara shekara da shekaru ba ta kwana ciki ne saboda ɗakin ya lalace daga sama. Akwai matuƙar tsoro na cewa in ta kwanta ciki ɗakin zai faɗowa a ya ƙila kashe ta, wanda sanadiyar haka ta komo tsakiyar gida take kwana, wanda da zahi da rana da ƙura da kuma sanyi dukkaninsu cikinsu take kwana. Wannan dattijuwa ba ta da mai taimakonta, kuma asali ma abincin da za su ci ma ya zama masu ƙarfin kafa, wanda hakan gani halin da aka ga take ciki, al'umma sun ka gayyato mu ganin cewa su ke dan ba su taro da sisi su abin da ma sun ka ci wani bi, kuma babu halin da za a iya a gyara masu wannan gida nasu, wanda haka ne yasa sun ka gayyato mu a cikin wannan unguwa tamu inda mun kai wannan bidiyo kuma domin mu dora muku ku al'umma. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo na so ya taimaki wannan bayan Allah, yana iya zuwa nan gangaren a hilin Bello Mai Gadaje, Sabon Fege, a Tudun Gusau, a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ya ga halin da wannan bayan Allah yake ciki, ya taimake ta da irin taimakon da yake iya yi. Haka zalika wanda ke neman ƙarin bayani akan wannan baiwar Allah zai iya kiran lamba waya kamar haka: 080698074 96. Haka zalika mun sani cewa da dama mukan ɗora bidiyo, wasu mutum guda ɗauki nauyin yin wannan abun, wasu kuma ɗaiɗaiku da kan turo tun daga naira guda, naira 2, naira 5, naira 100, 200, 500, a tara a yi ma wani bawan Allah wani abu da ya cancance shi. To duk wanda ke da hali ko da na naira 5 ne da zai iya taimaka ma wannan baiwa Allah, mai naira 5 ba ta yi kaɗan ba, mai naira 100,000 ba ta yi yawa ba, sai dai mu ci Allah saka mai alheri ko sama da haka. Yana zai iya turuwa a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Kwanzal a bankin FCMB mai lambobi kamar haka: 67 54 75 1011. Allah shi ba mu ikon taimaka ma wannan dattijuwa domin samu a gyara mata wannan ɗaki nata, ta dawo ta ci gaba da rayuwa kamar yadda dukkaninmu muke rayuwa a cikin ɗakuna masu daraja tare da abinci a cikin shi. Ga cikakken zanta da mun kai da ita a cikin wannan gadon kara da take rayuwa kuma a tsakiyar gida.
Nan abin ya yi yawa.
To.
Babu ƙafafu daga babu idanu, babu ko abincin da zan ci sai wani ya taho ya gani saboda Allah wurin ga ya bani. Waga da kingi Duk ɗiyan sun mutu. Mutum ta isa ta Allah. Ita ba babu lahiya, ni ma babu lahiya. Ita ka hita ta shiga jama'a ta samu ta ko ta ne cikin jama'a in ba jama'a musulunci ba na annabi ko ta ba in sau gane ka ba gudu suka tun da ka tsufa ba a yi da kai.
Mi a sunanki?
A isa kabu.
Shekarunki na?
100.
A ina kike kwana? A ina kike kwana?
Yanzu? Nan.
Ina ɗakin keki?
Ga na ƙasa.
Me yasa ba ki kwana ciki ne? Me yasa ba ki kwana ciki ne?
Ba ni ko kwana ciki ne ɗanga tun da ka gani iska yanzu inda hadari ya taso da ka tabbatar da ban kwana ciki ne. Da sai an daddake kwanon sai a mai. Ah, to ai ka san tsoho gudun mutuwa gare. To ya ka nan ne da kwanci da in Allah ya kawo na annabi ɗiyan nan na daraja da imani sai a gyara mini.
Ina ɗayanki suke?
Tuna lahira.
Gaba ɗaya yanzu baki ɗan ɗa namiji ko guda?
Ita annan ba ta da lahiya.
Ɗaya guda a gare ki kenan yanzu.
Ga ta kuma ba ta da lahiya, ba ni da lahiya.
Ya kika ji idan kina kwana a wannan wuri?
Ni to yanzu in a hadari ya taso, Allah shi taimaki ƙurciya. Allah ya taimaki ƙurciya don ƙadar lahu. Sai in tashi in yi zamne, sai ta taso haka nan gyaɗaɗan gyaɗaɗan ce tashi daga nan. Mun ce ban zuwa tun da ya san jama'a suna tawowa. Gidan jama'a na. Radda mun ka tashi daga haka muke da jama'a. Kun ga hita wanga har yanzu da tsohuwan ya taho. Wallahi tallahi radda haraka ga ta same ni ban taɓa kwana da yunwa ba sai cikin waɗanga kwanuka. Wallahi ɗanga. Allah na kawo mai sai min dawo ko mai cewa ga abu a sawo miki to mun alimin azima ko a ba da kuɗi a auno gero a daka min.
Ya kika ji in kina kwana nan wurin?
Nan? To ba Allah ka san mutum duk inda Allah ya ajiye shi nan yaka zama. Ba ka cin wata auna ka sai wadda Allah yi ma. To gidan waza na ta yi kwan kwana. Wallahi nan duka kwanci. Kaga durar gana. Nan duka kwanci. Ni mani tsartabat. Wallahi Allah shi yau wallahi. Nace in Allah ya kawo ɗiyan daraja. A lokacin da ina da ƙafafu da kingin idanu, in nika tahiya zakka da waƙahi. Can in kai takarda ta su waɗanda a ciki sun san ni. Tun da akwai da nake ban hakon tahowa da zakka waƙahi nan za ni tabbata sai an ba ni ɗaki wallahi. To da ba ni da rabon a yi mini sai an ka taho an ka wuce an ka wata kuma ta rasu. Wata tsohuwa.
Yanzu ba baba, a wannan bidiyo za mu yaɗa ma duniya shiya. Al'ummar duniya su ga bidiyon. Wane roƙo za ki gare su na su zo su gyara maki ɗakin ki?
In Allah ya ƙaddara, Allah kai ne Allah, Allah karimun rahimun wahidun qafaru izmin lami sahibul alaman ya la'uni mai shay'in qadira. Allah ka kawo mai gyara mini ɗakina don girman salatin annabi, don arme da sallah, don zakka da waƙa mimi mun azimun nan. Allah mutanen da ka aje na annabi wannan wurin, Allah ka koro min da su su taho su ga ɗaki na gashi nan ga inda nika kwana ko wurin kwancin ƙwarai banda. Allah ka kawo masu gyara mini. Allah ka kawo musu imani ka sa musu ga rayuwarsu su taimaki tsufa. Kin malana mi azimu. Allah na gode ma tun da kai ka kaddare ni da haka. Ni yi ma wani, yi ma wani. Yau ga ni zakka da waƙahi hakuka na yi. Sai in gani ni ka a tawo a ce salamu alaikum hajjaju, in ce amin alaikum da Allah taimaka min da abin da za a yi min tuwo. In ɗauko in ba su ba tun da ina da shi. To abin gashi na Allah na ta yi mini.
Wani ban san inda hito ba, ya ce durin ya sai ce ga na annabi. Na annabi a taho don girman salatin annabi, duk inda na annabi shike. Don salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama, don ismin lami alimul kadimun sami'atul lami hizmul azimu. Allah ba kulla ma'atin lami. Allah a gyara min ɗakin ga. In kuma mutuwa ta taho shi ke na, alhamdulillah lazi lama'atin. Wallahi. Kuma lami azimu.
Allah sa mu
Kullum ma azimu.